Da kuma Classic da wato Auta Waziri da wannan waƙoƙi nasu, fatan mun nishaɗantu. Yanzu lokacin da za mu shiga kai tsaye zuwa ga fagen tattaunawa tare da bakon mu, kasancewa yana tare da mu. Barkamu da Umar.
To Fa'iza, barkanmu da dawa. To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci mun karɓi bakuncin matashi kuma wato sakataren ƙungiyar a Human Rights Network ta wato nan babban birnin tarayya Abuja, kuma wato memba a cikin kungiyoyi daban-daban a arewacin Najeriya da ma wasu sassa na ƙasar, domin fafutukar ganin cewa wato al'amuran matasa sun inganta a faɗin Najeriya, wato Comrade Sambo Jibril Jada, wanda kuma za mu tattauna da shi akan abin da ya shafi harkoki, wato rawar da matasa kan taka a cikin harkokin siyasa da kuma kungiyoyi a Najeriya. To Comrade, barka da shigowa cikin shirin namu na yau.
Barka mu da
To, barka dai.
Barka da shigowa.
Yawa.
To na san baya ga kasancewanka wato sakataren ita wannan ƙungiya ta Human Rights Network, akwai kungiyoyi daban-daban da kake cikinsu wanda kuke ta fafutuka. Farko dai, me za ka a bayyana mana irin kaɗan daga cikin gwagwarmayar da kuke na kungiyoyi?
To, alhamdulillah. Da farko dai, kamar yadda shi mai gabatarwa Umar Gombe gabatar da ni, suna Comrade Sambo Jibril Jada. Kuma ni ne admin secretary na Human Rights Network of Nigeria. Da yake ita is an NGO ne, tana under ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya. Bayan ga wannan, kafin nan mu ci gaba, already na cikin ƙungiyoyi daban-daban muke fafutuka wajen wayarwa matasa kai da kuma nuna musu muhimmancin zaman lafiya da kuma kishin ƙasa da kuma ci gaba al'umma da kuma taya za mu yi mu haɗa kayukanmu mu kawo especially abin da ya shafi bangan siyasa, wanda kuma ya zo yake ci mana tuwo a ƙwarya, ya zama na ruwan dare a ƙasar nan, da kuma ciyan miyagun ƙwayoyi da sauran wasu laifuka na ta'addanci da kuma bin doka da oda a ƙasa gabaki ɗaya. To wannan yana ɗaya daga cikin gwagwarmayan da muke a cikin ƙungiyoyi daban-daban, musamman ma ita Human Rights Network. Ita karan kanta tana aims and objective ɗinta, manufofinta shine mai ta tabbatar kowane ɗan ƙasa ya san 'yancin shi, ya zama kuwa ɗan ƙasa nagari da sauran akwai al'amur ayyukan dai tana nan da yawa da ita Human Rights Network of Nigeria take guda take abun nan gabatarwa.
To amma za a iya cewa akwai wani hasafi ne ko wani albashi da suke biyan ku wajen fafutukar waɗannan ayyuka?
To, al'amari ne ba al'amari ne na kishi ne na ƙasa, al'amari na sa kai da sauransu, wanda muka haɗa kai, muka da ƙarfi da ƙarfe muke kan wayar al'umma kai da sauransu, bisa al'amari yadda muka ga yadda asalin matasanmu suke ciki a ƙasar nan gabaki ɗaya da sauransu. Shi yasa muka tashi muka yunƙuri muka shiga cikin wannan gwagwarmaya.
Ba don kuɗi ba?
Ba don kuɗi.
Ba wani tallafi daga wani ɓangare?
Tallafi daga wani ɓangare, yawanci mu muke tallafa kanmu, sai dai wani lokacin technically dai, sai dai wani lokaci Majalisar Ɗinkin Duniya take yawan ɗan taimakawa. Ko kwanan nan ma akwai wasu tallafin da ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta aika mana a nan Najeriya, da kuma wasu takardu da wasu al'amura dai na kayan ayyuka dai na
Amma ba kuɗi ba.
Ba kuɗi ba. Wanda muke wanda suke sauƙaƙa mana ayyuka.
Wanda suke sauƙaƙa muku Na'am.
Insha Allah.
To kamar za a iya cewa nasarori fa, kamar a bisa ga yadda kake ganin waɗannan miyagun abubuwa da ka lissafa da matasa suka shahara a ciki, miyagun ƙwayoyi, bangar siyasa da su kama sana'a, a zauna a kama sana'ar ma sai ka ga ana zaman kashe wando daga wannan inuwa zuwa wancan. Kun fara samun shawo kan matasan, sun fara gane illolin waɗannan abubuwa?
Tabbas mun fara shawo kan matasa, kuma muna cin nasara 100% akan abubuwan da muka sanya a gaba.
Kuma especially kamar koya matasa sana'a da kuma ba su shawarwari da sauransu, da yake duk inda muka je dai, alhamdulillah, matasan da suna ba mu haɗin kai 100% bisa yadda muke gudanar da al'amura da sauransu gabaki ɗaya, da kuma koya musu sana'o'i da sauransu, da kuma muna jawo su, muna nuna musu illan bangan siyasa da kuma illan shan miyagun ƙwayoyi da sauransu. To alhamdulillah dai muna cin nasara dai game da irin wannan al'amuran gabaki ɗaya, insha Allah ta'ala.
To sai kuma batun ƙalubale fa.
Na to dama dama ba wani abun da za ka sa a gaba ka
Abubuwan da za a iya cewa
Ba
fuskanci ƙalubale ba.
Ƙalubale ba, eh.
Eh, ɗaya zuwa biyu hakan nan ana an fuskantar su ƙalubale.
Na'am. Amma babu wata barazana daga matasan? Ka san wani lokaci wajen ƙoƙarin gyara shi kenan kuma sai kaga ka faɗa cikin wata matsala ko ka fuskanci barazana daga matasan. Haka ya taɓa faruwa ko kuwa?
To A yanzu dai ba mu fuskanci wannan barazanan ba gaskiya.
To.
Tsakani da Allah.
To mu shiga batun harkar siyasa, wanda ana ganin kamar matasa duk sadda aka ji rurinsu a cikin harkar siyasa to maganar banga ce kawai. Yanzu wani mataki aka taka na ganin cewa matasan sun yarda cewa su yi sana'a, su yi wannan siyasa bisa kishi da kuma ganin cewa su ma sun tsaya a takarkari, ko kuma idan an kafa gwamnatoci su ma a riƙa damawa da su?
To in mun duba baya, lokacin da aka yi gwagwarmaya neman 'yancin kan ƙasa gaba ki ɗaya, in za mu duba ga duk matasa ne su suka yi wannan gwagwarmayan ɗin. Ba wani ba a lokaci ba za ka ji Sardauna ya bangan siyasa ba, ko Tafawa Balewa ya bangan siyasa ba, Ko su Awolowo sun yi bangan siyasa ba, ko su Sunday Awoniyi sun yi bangan siyasa ba.
ko su Awolowo.
Gabaki ɗayansu matasa ne jajirtattu wanda suka tsaya suka yi gwagwarmaya har ya kai ga Najeriya ta samu 'yancin kanta da kuma haɗin kan ƙasan gabaki ɗayanta. Duk kuma suna matasa ne suka yi wannan gwagwarmayan ɗin gabaki ɗaya. To a yanzu kuma akwai matsalolin da muke samu a ƙasa, kamar 2007, a da 2007, 2009, lokacin da aka cire wannan syllabus ɗin na abu na history a secondary school. To wannan ma yana ɗaya daga cikin abun da ya kama na naƙasu, wanda kuwa ƙasashen da suka ci gaba, in za wani ko da tunanin kawai ya yi ya ce a cire wannan, to watakila nake ganin za a yi yadda za a je a kama shi, a ɓoye shi, don me? Don kar ya zo gurɓata tunanin wani kuma again. To kaga wannan tarihi history ɗin nan shi yake nuna mana gwagwarmayar da wancan na wanda suka gabace suka yi da sauransu gabaki ɗaya har kai ga cin wannan nasara. To ba yadda za a yi matashi, ba yadda zai yi ya san meye 'yancin shi, menene responsibility ɗin shi, kamar me ya karanci tarihi, ya san yadda matasa suka yi gwagwarmaya har ya kai ga yanzu muka samu muka tsinci kanmu ciki a yanzu haka. To amma a yanzu in zaka duba ka gani, yanzu za ga matashi ne za gani. Da farko dai in zaka duba ka gani, 85% ma zan ce maka matasa su ne suke cikin abun nan gwagwarmaya na siyasa gabaki ɗayanta.
A yanzu?
A yanzu. A cikin abun nan siyasan tukunna gabaki ɗayanta, za ga in an zo rally, in an zo katin zaɓe, in an zo wasu al'amura da sauransu gabaki ɗaya, za ga matasa ne da mata su ne akan gaba.
To, na gane, haka, haka ne. Sosai, duka kashi 80,
Amma a yanzu kuwa ba waɗanda aka take su kamar matasa da mata.
Na'am.
Su ne waɗanda aka fi.
Kaji Fa'iza ta ce na.
Sosai. Amma kana tunanin laifin daga ina ne? Daga gurin gwamnati ne, ko kuma a su matan ne, ko kuma matasan ne ba sa nuna kansu, ko kuma ba sa fitowa da kansu su nuna wato irin rawar da za su iya taka, ko kuma a suna nuna amma kuma gwamnati tana take su?
Eh to, matasa dai suna ƙoƙari, da matan dukansu suna iya ƙoƙarin su, amma gaskiya laifin za mu iya ɗora gwamnati. Don me yasa? Don in ka duba, akwai shekarun bayan da aka wuce, manyan jam'iyyun siyasan ƙasar gaba ke ɗaya, ba gwamnatin kaɗai ba, har da ƙungiyoyi da manyan ƙungiyoyi da manyan jam'iyyu. Misali shine a nan, a shekarun baya za ga Zaga a jam'iyya zaka ji an ce baka national youth leader, sai a ɗauki ɗan shekara 70 a bashi youth leader. Ɗan shekara 70, tsakanin da Allah, matashi ne? Ba matashi ba ne.
Wannan dattijo ne.
Kaga dattijo ne. An yi wannan lokaci ɗan shekara 70 bashi youth leader, national youth leader na jam'iyyu. Kuma in ka duba wajen jajircewa wajen siyasan gabaki, zaga matasa suka jajirce, amma aka zo aka kafa gwamnati, za ka samu kashi 95 ko 97 cikin 100 duk zaga tsoffi ne. Bai zai wuce kashi 2 ko 3 ba za a ɗauki matasa a sasu a cikin harkokin gwamnati gabaki ɗaya. To kaga a nan za mu iya cewa akwai laifin gwamnati, akwai kuma laifin jam'iyyu, akwai kuma laifin manyan ƙungiyoyi a cikin wannan take haƙƙin matasa da kuma take haƙƙin mata a ƙasa, abun da ya shafi siyasa kenan gaba ke da kuma ayyukan gwamnati. Su ma suna ɗaya daga cikin sun ba da gudunmawa wajen take haƙƙinsu.
To, ka fito daga jihar Adamawa, inda aka samu ɗan takarar shugaban ƙasa daga jam'iyyar PDP, wato Alhaji Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa. To amma a wani ɓangare kuma akwai Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda shi ma fitaccen ɗan takara ne dai da za a ce tauraruwarsa tana haskawa. Akwai kuma mataimakin shugaban ƙasa da yake marawa a wato Bola Ahmad Tinubu baya. Kai kawo yanzu ka ɗauki wata matsaya na ganin cewa ga wanda za ka yi, ko kuwa dai a wato za ka goyi bayan naka ne?
To, Alhaji Umar, to so so ne amma son kai tafi.
To.
Amma in har za mu ga kanmu gaskiya, ya kamata mu cire maganan wane dan arewa ne ko wane dan kudu ne. Mu duba dan Najeriya wanda ke da kishi, patriotic citizen, wanda kuma yi hau mulkin ƙasar nan zai gyara ƙasar nan, ya gyara tattalin arziki da tarbiyyar 'ya'yanmu da ƙanninmu da sauransu gaba ke ɗaya.
To, wanda ya
To wannan abun da ya kamata mu duba kenan, mu daina duba a Wannan nawa ne, wannan kaza.
Kallon wannan nawa ne.
To yana ɗaya daga cikin abun da ya kama na matsaloli a ƙasar nan gaba ke ɗayanta. Amma mu cire magana ɓangarancin, mu ajiye ta a gefe, mu duba wani gudunmawa ne duk wani ɗan takarar da ya tsaya takara ko a cikin wanda suka tsaya nan gaba ke ɗaya, mu duba da kyau ga wani gudunmawa ne ya bayar abun da ya shafi haɗin kan ƙasa, tattalin arziki, tsaro da sauransu gaba ke ɗaya. Mu karan kanmu wanda sai mu zama alƙalan kanmu da kanmu, kar mu yi zaɓen tumun dare. To wannan ne muka tsaya kan wannan, to annan za mu samu, za mu tsinci, za mu kai kanmu tudun mun tsira a ƙasa gaba ke ɗaya.
To amma kawo yanzu dai tukun ba ku gama tantance wanda ya kamata a ce gashi nan kun nuna wa waɗanda suke ƙarƙashin ku cewa ga inda za a yi?
Kun mara wa baya ba.
Kuna nan kuna kan tantancewa?
To a yanzu dai muna kan nazari tukunna, kowanne ne muna duba tukunna mu ga wane ne wanda ya fi cancanta, wanda kuma yake da profile mai kyau, wanda bai da wani tabo a jikin shi. To wannan ne har yanzu dai muna kai muna tattaunawa dai game da irin wannan al'amuran gaba ki ɗaya.
Ya kake kallon takarar Sanata Aisha Binani a jihar Kuta Adamawa, wacce za ta kara da gwamna da ke kan mulki na jam'iyyar PDP, wanda kuma za a ce ga Atiku Abubakar ɗin ma daga wato jihar Adamawa? Ya kake ka hasashen abin da zai iya faruwa a wannan zaɓe?
To abun da nake hasashe abun da zai iya faruwa, ƙasa akwai manyan manyan 'yan takara sun kai uku wanda suka tsaya a Adamawa, a jam'iyyu daban-daban.
A jam'iyyu daban-daban.
Akwai Aisha Binani na jam'iyyar APC. Akwai Dr. Umar Ardo wanda ya fita jam'iyyar SDP.
SDP, haka ne.
Akwai kuma shi mai girma gwamna Ahmad Umar Fintiri wanda ke kan kujera, kuma shi ma ya tsaya takara a jam'iyyar PDP.
kujera,
Sannan in ka duba tarihin Dr. Umar Ardo a siyasan Adamawa da kuma ƙasa gabaki ɗaya, shi ma ya ba da gudunmawa sosai 100%. Kuma sananne ɗan siyasa ne, kuma shi ma yana ɗaya daga cikin wanda suka ba da gudunmawa, kuma ɗan gwagwarmaya ne kuma sosai, wanda kuma duk gwamnatin da za a yi, in ta yi ba daidai ba, especially Adamawa State, zai fita ya faɗa mata gaskiya. Ita Aisha Binani, ita kuma da farko ta yi House of Reps, Kuma cikin 'yan majalisun da aka yi Adamawa gabaki ɗaya, mace ce, amma gaskiya ta fi mazan kuma aiki. Da farko in ka duba constituency projects ɗinta everywhere in ka shiga, da kuma yadda da youth empowerment waje tallafa matasa da sauransu. Ita Aisha Binani tsakanin da ta ba da gudunmawa 100% wajen gina al'umma gabaki ɗaya. Kuma normally duk wata ƙasar da ta ci gaba a duniya, normally to tana gina al'umma ne kafin a gina ƙasa. Amma in ka ce za ka gina ƙasa ne ba za ka gina al'umma ba, to abin da ka gina al'umman za su rusa shi. Amma muddin ka gina ƙasa, to shine in ka gina al'umma, to su al'umman nan su za su gina ƙasa ne. Sannan in ka duba shi Alhaji mai girma gwamna Alhaji Umar Fintiri, to shi ma za mu iya cewa matashi ne shi ma, kuma wanda ya yi speaker,
Kakakin na jihar
kakakin majalisa jiha na jihar Adamawa a lokacin mulkin Murtala Nyako. Sannan kuma ya yi acting governor. Sannan shi karan kan shi ma, to za mu iya cewa shi ma Bayan da aka tsige Murtala Nyako, ya yi acting governor.
Bayan da aka tsige.
Daga baya kotu ta sake da Bala Ngilari, ya dawo ya ci gaba da. Bayan daga nan kuma aka sake zaɓe, aka kawo Bindo. To Bindo ya shekara 4, sannan daga baya shi Dr. Umar, shi Umar Fintiri ya zo ya tsaya takara, shi ma ya zo ya kai ga Ya ƙwace mulki a ita Adamawa, da yake shi karan kanshi ba za a rasa gudunmawan da ya ba al'umma ba Adamawa State din gaba ke ɗaya ba.
ƙwace mulki.
Amma sai dai akwai kalubalen da shi mai girma gwamna zai iya fuskanta a Adamawan din, especially sakacin da ya bar Dr. Umar Ardo ya bar PDP kuma SDP. In ka duba yadda, kamar yadda asalin shi Bindo ya yi sakaci ya bar Abdulaziz Nyako ya koma jam'iyyar ADC. To sannan sai aka raba ƙuri'un APC din, wasu suka zaɓi Abdulaziz Nyako, wasu suka abun nan. Sannan ita PDP kuwa sai ta maintaining ita A dunkule sai ta maintain in ƙuri'unta.
A dunkule.
Dalil abun da ya kawo shi Fintiri kenan a zama gwamna.
To yanzu PDP na son ta maimaita wannan kuskuren.
Ita PDP kuma yanzu In ka ga wannan kuskuren da ta yi, da ta yi sakaci ta bar shi Dr. Umar Ardo, da yake mutum ne wanda kowa ya riga san shi, mutum ne mai wanda ya gina al'umma sosai.
To babban jigo ne a PDP.
Kuma ɗan jigo Ne a PDP. Suna ɗaya daga cikin wanda suka kafa ita jam'iyyar PDP tun 1998, suka wannan gwagwarmayan har zuwa yanzu aka samu misunderstanding, har shi Dr. Umar Ardo ya balle ya koma ita jam'iyyar SDP. To a nan karan kanta nan za a iya samun wannan matsalan, za a iya raba ƙuri'un PDP ɗin, wasu su zaɓi Dr. Umar Ardo, wasu kuma su abun nan Fintiri.
zaɓi Fintiri.
To a nan kuma Binani za ta, a nan kuma Binani za ta iya samun dama ta amfani da wannan daman ta lashe wannan Zaɓen, ko kuwa shi Dr.
zaɓen.
Umar Ardo, ko wannan ko wallahu ta'ala.
Eh, Allah kawai ya bar wa kansa
alam ne Allah kaɗai ya bar kai shi sani.
To amma kawo yanzu, kamar duk da dai kai mazaunin Abuja ne, ka yaba da yanda matasa suke tafiyar da harkokin siyasa a jihar ka ta Adamawa ba tare da bangar siyasa ko shaye-shaye ba?
zai iya To, a'a.
To, eh, a'a.
To.
To kowanne akwai magana kenan.
Matasan Adamawa, wani ɓangaren ka zan yaba musu, da yake da farko dai a especially arewacin ƙasar nan daga baki ɗaya, Adamawa tana ɗaya daga cikin jihohin da asal matasa suka tsaya suka yi karatun addini da na zamani. Kaga Adamawa, sai kuma su Katsina, su ma suna ɗaya daga cikin wanda suka abun nan. Matsalan da ake Karatun boko da na zamani.
Karatun boko kenan.
To in ka duba su Adamawa, matasan gaskiya suna ba da gudunmawa 100% abun da ya shafi a siyasan Adamawa, ba ma a ita Adamawan kaɗai ba, har ƙasa ma gabaki ɗaya, wanda suka yi ta gwagwarmaya tsakanin da Allah. A nan kuma za mu iya yaba musu ta wani ɓangaren, ta wani ɓangaren kuma ba za a rasa ɗan lapses ɗin sun da ake samu ba.
To, in muka dawo kamar a ɓangaren tattalin arziki da kai magana ɗazu, wanda kaga yawanci rashin aikin yi da wasu abubuwa suke ingiza matasa cikin harkokin ta'addanci da sauran abubuwa, hatta su shaye-shayen kansu.
Wannan sabon tsari da CBN, wato babban bankin ƙasa, ya fitar na sauyin kuɗi da kuma takaita zirga-zirga, mutane da dama suna ta maganganu da sauransu. Ga kuma irin waɗannan rigingimu da shi bankin ya shiga da kwamitin nan na Gudaji Kazaure da sauransu. Duk waɗannan, ya kake hangen irin matsalar da za ta iya haifarwa harkokin tattalin arziki ko kuma ta kawo ci gaba?
To, na farko bari mu fara game da takaita ita zirga-zirgar kuɗi wanda ake magana ana ci duk abin da za a yi shi online ko e-payment. To, tun farko an samu wannan, duk ƙasashen da suka ci gaba haka suke ta abun nan, suke ta gudanar da al'amuransu. Amma ita a Najeriya za ta ƙirƙiro da bacin ƙurarren lokaci, ba za ba da lokaci mai tsawon da za a da farko dai kaga ya kamata a ce kiro kafin na implement wannan za a ɗauka ma wata 4 ko wata 5 ko 6. Muna da hukumar wayar al'umma kai, National Orientation Agency.
Agency.
To, ya kamata ta haɗa kai da ƙungiyoyi Ta wayar da kai
a wayar da kai.
kafin ma
kafin nan a aiwatar da shi. Amma ba a yi wannan ba, sannan kai kwatsan kai lokaci guda ka aka zo aka sanar akan cewa za a taƙaita zirga-zirgar da sauransu. Yanzu for example, yanzu mutane da dama yanzu haka kashi 35 ko 45 cikin 100 ba su da account a banki.
To, wajen kashi 45?
Waje kashi musamman mutanen karkara.
mutanen karkara
Wasu ƙauyukan, wasu ƙananan hukumomin ma ƙasar na ko wanda ba su da bankin ma ko guda ɗaya. To, kaga a nan ya kamata a ce ita gwamnati tarayya kafin nan ta aiwatar da wasu al'amura na ƙasa gabaki ya kamata zanna ta duba karkara, ƙauyuka nawa ko ƙananan hukumomi nawa wanda ba sa da asalin bankuna, ta ya za a yi a gina musu wannan banku, a kai musu bankunan nan, sannan kuma a wayar musu da kai ga alfanun amfani da e-payment, e-money, abun nan ta yanar gizo. To wannan gabaki ɗaya ba aiwatar da shi ba, lokaci guda aka tashi aka ka wanda kuma wannan kuwa zai iya kawo gibi a tattalin arzikin ƙasa gabaki ɗaya, musamman ma mutanen karkara abun zai fi shafan su sosai. Yanzu kamar ita sabon kuɗin nan da aka kawo, wanda aka canja kuɗin nan, wanda za a iya cewa colour ne kaɗai aka canja, ba abun nan, har yanzu akwai wanda ba su taɓa ganin shi ba.
Ba shakka.
Kuma lokacin da aka ɗiba kuwa gashi na lokacin ya ƙure.
An ci 9 ga ga wata.
An ce 9 ga wata. To, har yanzu akwai wanda ba su taɓa a nan babban birnin tarayyar Abuja akwai wanda ba su taɓa ganin kuɗin ba. To kaga a nan ma za a iya samun matsaloli da dama cikin wannan al'amuran. Ya kamata ita gwamnati tarayya ta duba wannan abun da kyau ta gani. Sai kuma maganan takaita abun da zirga-zirgar kuɗi, ko da yake wannan mun riga mun
Eh, an taba shi, maganar Gudaji Kazaure.
Maganan Gudaji Kazaure da gwamnan babban banki Emefiele.
shi wannan babban
To, in ka duba a zarge-zargen da asalin Gudaji Kazaure yake yi, abun da ya shafi stamp duty, to in ka duba za ga maganan shi akwai kamshin gaskiya a ciki.
Wannan naira 50, 100 ɗin
Naira 50, 100 ɗin nan za su iya tara wannan kuɗaɗen gabaki ɗaya. Don for example, mu duba, ka duba dai kawai kasuwanni na muke da su a nan Abuja, a rana mutane na suke transaction, mutane dubbai nawa, don ba za a ce mutane 100 na ba, sai ce dubbai ne.
Ko miliyoyi.
Ko miliyoyi ne suke wannan transaction din. Sai ka duba for example, sai ka buga lissafi kamar naira 50 50, sai ka buga su miliyan 1 na zai baka wannan a rana guda kenan. Ka fahimta? To wannan ma in ka zanna ka yi karatun ta nitsu, ka dubi wannan al'amarin da kyau, ka gani zaga Gudaji Kazaure yana kan gaskiya.
To amma ai ganin kowa ya yi shiru, an ƙyale shi, shugaban kasa bai yi magana ba, waɗanda ya ce suna cikin kwamitin ba wanda ya yi magana, sannan an
Kamar ma an soke ita wato kwamitin ma.
Yau wato ana wasu suna ikirarin ma kwamitin an soke shi da sauransu.
In ka duba akwai bayanan da ya kwanakin baya shi Gudaji Kazaure, wanda shi sakataren gwamnatin tarayya ya ce an soke wannan, amma A wannan takardar na dakatarwan din, ba shi ba, office secretary gwamnatin bari ta turo, wata ne wacce ake kira wa Hajiya Habiba Muda Lawan, ita ta sa hannu akan wannan takardar. Kuma a cikin wannan kwamitin da shugaban kasa ya sa shi, ya ba shi dama, already ya riga ya gaya mai akan cewa za ka fuskanci ƙalubale, in ba ni na dakatar da kai ba, duk wanda zai baka takarda, tura ka ta takarda, in ba ni na dakatar da kai ba, ka ci gaba da aikinka. Wanda kuma shi Gudaji Kazaurin da aka tashi a asali ita a ofis da aka bashi ma inda zai dinga gudanar da wannan al'amuran din da su abokan aikin yin su CP Wakili, tsohon kwamishinan 'yan sanda na Kano kenan, shi ma yana cikin memba na wannan kwamitin da kuma wasu a ciki. To a lokacin din shi shugaban kasa ya kira shi, ya kira DG DSS, ya ce to ga wannan, ga kwamiti kaza, ba duk abin da suke buƙata a basu haɗin kai 100%. Har shi DG DSS ya basu office a nan headquarter na SSS ɗin nan Abuja suke gudanar da wannan binciken. To gaskiya akwai ƙalubale da dama da shi Gudaji Kazaure ke fuskanta, da aka bar shi shi kadai yake ta wannan fafutukan, sakamakon yadda wasu suka hana shi ganin shugaban kasan wanda ya yarda da shi, wanda yake gani shi ma is a patriotic citizen. Amma su karan kansu nake gani ko suna mai zagon ƙasa ne ko ya aka yi ne, ba za a rasa da wanda suke mai zagon ƙasa ba da a cikin wannan tafiyan ne. Da dalilin da ya sa kenan aka ƙyale shi shi kadai yake ta wannan maganganu, kuma ba wanda ya shiga mai da sauransu gaba ki ɗaya. Da yake shi Gudaji Kazaure mutum ne jajirtacce wanda bai da tsoro, wanda ya sa ƙasa ne a gaba, ya sa ya fifita son ƙasan ya sa gaban shi, ba wai interest ɗin kan shi yake abun nan ba. Har kwanaki akwai wani lauyan da ya rubuta mishi wani takarda ya tura wa shi Gudaji Kazaure akan cewa da farko ya shiga gidajen jaridu na ƙasar nan gabaki ɗaya ya janye kalaman da ya akan CBN governor, akan ce maganan da ya ƙarya ya yi. Sannan kuma ya je Human Right Radio, nan mai ƙaryata kanshi, ya ce ƙarya. Sannan ko su hadda account number suka tura mai akan cewa ya biya ya, sannan ko ya sake biya miliyan 500 na ɓata sunan da yawa shi.
Allah ya kyauta.
Wasu abubuwa a Najeriya ne zaka dinga kallon irin su, sai ka rasa su kotu ne ko su ko wane ne ba su wani jurisdiction.
A cikin minti ɗaya wataƙila, ya kake kallon makomar matasa a Najeriya, tunda a baya ka kafa mana dalilai da su Tafawa Balewa, su Sardauna, su Awolowo, su Sunday Awoniyi da suka, ya kake kallon a Juma'ar da za ta yi kyau kuwa an fara ganin ta tun daga Laraba
Na to da farko dai abun da zan ƙara kira ga matasa, maganan su tsaya su jajirce. Dama duk wani abu cin nasara da sai ka fuskanci ƙalubale a rayuwa. To duk wani kalubalen da zaka fuskanta, ka jajirce a kai. Ka tsaya, ka tabbatar ka sa kishin ƙasa a zuciyanka.
Eh, amma alamun tauraruwar tasu ko abin nan ɗinsu zai kai ga wato yin armashi a nan gaba?
To,
Akwai haske?
Matsalan da su matasan suke fuskanta yanzu haka, for example, akwai, zan iya cewa akwai talauci da kuma rashin haɗin kai gabaki ɗaya. Don yanzu, for example, in sun tashi sun fara yunkuri, suna kan gwagwarmayar, da farko abun da za a yi, sai a duba eagle eyes a cikin wannan tafiyan din. A cikin sai a kira su a cikin makiyan kasan kenan, za a kira su a duba capacity ɗinka. Wani ya taba riƙe miliyan 1 ne ko miliyan 2? Bai taba riƙe ba, sai a ɗauka ma miliyan 10 a bashi. Yan bashi ka miliyan 10, sai ka ga ya koma baya, a neme shi a rasa wurin gwagwarmayan ɗin. Shi kuma Haka yana faruwa, ya faru da dama, mun gansu.
Haka yana faruwa.
Mun gani. Wani lokacin kuma su da matasan ake haɗa kai waje goya miyagu wanda abun nan baya don su ci gaba da don me, don in ka duba duk wasu zanga-zanga da ake a ƙasar nan gaba ke, wani lokaci Ba a yi shi don kishin ƙasa, ana yin shi nawa zan samu a aljihuna.
To, Comrade Jada, muna godiya
Shi yasa ake abun nan na
Allah ya sa mu dace.
ƙwarai da gaske da wannan gudumawa da yake lokacin da aka ɗibar wa shirin ya cika, sai dai akan harkokin matasa ɗin nan za mu so ka riƙa shigowa akai-akai domin mu riƙa duba yadda za a gudu tare a tsira tare, tunda ka yi maganan kusan kashi 80 na harkokin siyasa duka matasa ne da mata.
Muna godiya.
Da fatan za ka koma gida lafiya.
Insha Allah, a shirye nake kuma lokacin ka neme game da wannan, insha Allah.
Muna godiya sosai. To madalla, masu kallon mu, a daidai nan za mu dasa aya a shirin Afirka Gari Ya Waye na yau da ma na satin baki ɗaya. Sai kuma sati na gaba idan Allah ya kai mu za ku ga mu ɗauke da wani shirin. Muna fatan kun bibi shirin kuma kun ga yadda shirin ya kasance. Muna fatan za mu yi sallan Juma'a lafiya kuma da hutun ƙarshen mako lafiya. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu ne, wato Comrade Sambo Jibril Jada, wanda yake sakataren Human Rights Network na Najeriya a yankin birnin tarayya Abuja, sannan da Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, sai kuma Mr. Jira wanda ya sa damu da ku duka duka nan muke cewa mu haɗu a mako na gaba ranar Litinin kenan da jin mu ɗauke da wani sabon shiri. Ma'assalam.